Amma Ibro ya kira mai hotel ya ce a ba wa Daushe ɗaki kusa da ɗakina. Kuma ni ne mafi ƙanƙantar shekaru a cikin yaransa. Kuma ba ni ne sakatarensa ba fa ka tuna. Amma saboda soyayya da ya tashi a bacci zai kira ni, Rabi zo. Saboda a lokacin bai da lafiya. Mun yi tafiya zuwa Zuru bai da lafiya, an buga plus CD guda 1,500. Sunan title ɗin Zubairu Alkhairi ne, wani ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP. Kawai sai Ibro ya ce a kira ni. Muka zo da ni da Malam Dare da zo mu leƙa da Sani Ɗan Gwari. Ya kawo plus CD nan ya bayar, ya ce gashi, duk inda muka je drama ni ne zan ke jagoranci. Sannan in mun gama duk sarkin da muka je na bashi kwafi guda 20. Ni mamaki na ce a to ya Alhaji zai mun haka? Ga manya-manyan mutane ya ɗora min shugabancin da ba zan iya ba. Sai wani awali ya ce kaga shi fa yake ganin za ka iya kaza. Saboda haka kawai kai kare kaza.
Yanzu abu ɗaya zaka tuna mana na Ibro. Rawarsa a tsaye.
Cilin ma cilin.
Ta tsaye zaka gwada mana.
Cilin ma cilin.
Ai zan ma kiɗan ni kuma. Kiɗan wa zai ma kiɗan?
A'a to ai kai za ka kiɗa.
Ai kiɗan to sai ka kiɗan sai mu
Tunda aiki ya kama ka ai kaga kiɗa ya kiɗa ta kama.
To sai ka kiɗan ɗan kiɗan mu ji salon kiɗan.
Na'am.
Eh mana salon kiɗan.
Kiɗan?
Eh.
Shine rimka gijijin ka rimka gijijin ka rimka gijijin.
To rumka rumka ka tashi rumka.
Kaga haka?
Yawa.
Kaga haka ɗin nan?
Yawa. Yawa.
Wani lokaci kaga haka?
Yawa.
Kaga haka?
Yawa.
Haka yake.
Eh.
In ya taka haka sai ya taka haka sai ya jefa haka sai ya taka haka.
Eh. Eh. Yawa. Eh.
To idan tun zafi zai zama na kafa biyun kawai yake kaiwa.
Eh. Eh.
Wannan in yi haka.
Eh. To ta koma biyu.
Kaga ta koma biyu.
Ta koma biyu.
To haka abin yake. So da haka kuma daga lokacin da wannan rawar ta fara koma taku biyu.
Eh, to ta ɗau zumi.
Ba zan taɓa mantawa ba. Mun taɓa yin tafiya muka je Roni ta Jigawa. Mun je bikin wani ɗan canji. To a lokacin 'yan wasan Ibro gaba ɗaya akwai ganguna da muka tafi da su irin na kiɗan gargajiya ɗin nan na 'yan ƙoroso. Duk wanda zai fito da rawar da zai fito da ita. Duk wanda zai fito da rawar da zai fito da ita farkon fara diramar. Bawa mai kanwa ya fito da rawarsa. Daɓalo ya fito da rawarsa. Cinnaka ya fito da rawarsa. Na Kunduɓe ya fito da rawarsa, Malam na Ta'ala kenan. Kowa ya fito da rawarsa. To ni kuma a lokacin na zo ƙungiyar ni ne yaro kuma ban daɗe ba. Sai na rasa to wacce rawa zan taho da ita. Tunda ni kaga na zo ba ni da nawa salon. Sai na ce tunda Ibro nake bi bari in fito da rawarsa. Ibro ya tsaya yayi tarko yana jira kowa ya gama fitowa ya fito da rawarsa. Kawai sai Ibro ya ga na fito da rawarsa. Kuma ni ban nemi izinin sa ban kuma gaya masa ba. Kawai Ibro yana tsaye wallahi kawai sai ya ga na fito da rawa. Da na kalli fuskarsa sai na ga irin ya ji wani abu.
Daɗi.
Eh, daɗi ya a yau ga wani yaro ma yaron na ya zo ƙungiyar nan daga baya amma gashi ya iya rawata. Wallahi da Ibro nan dodon ya nuna babban dodo ne shi. Kawai da na zo na shigo tsakiya na tsaya da Ibro ya tashi fitowa wallahi rawar yan bori ya ɗauko ba mu taɓa ganin irin rawar nan ba. Ya ɗauko wata rawa irin rawar yan borin nan da wani Ya bar waccan ɗin.
Ya ban ma waccan. Ya ban ma ita.
Eh, kawai ya nuna babban kawai oga oga ne.
Ya ban ma.
Ya ban mu. Wallahi ya fito da rawar bori duk wanda yake gun nan duk sarakuna suna zaune akan kujera wallahi sai da suka miƙe tsaye saboda ihu.
Subhanallah.
Saboda rawar yan bori ya fito da ita kuma yana rawar yana wani haka kaman biri da kafafunsa ya wani haka na ya wani haka na barin ya ɗaga hannunsa ya ɗaga nan hannu a haka ya fito.
Kana ganin nan gaba a cikin masana'antar ta Kannywood za a sami wani ɗan wasan barkwanci da zai kamo Ibro?
Ba na jin za a samu. Ba ma na jin za a samu, ba za ma a samu ba.
Ba ma samu
Da wahala. Ai saboda Kamar Shata ne ai.
Ya ƙure.
Yanzu kaga Shata mahadi mai dogon zamani. Shata ya faɗi abubuwa da yawa lokacin da ake fira da shi a Rediyo Kaduna. Ya ce idan muka mutu bayan babu mu, ita kanta waƙa sai ta koma ana haɗa ta da 'yan dabaru da 'yan mata, kuma haka ake. Kaga in baka bayar dan Allah ba za ka bayar dan annabi. To haka waƙar haka diramar. Ba za a samu waɗanda za su tsaya su tsare Su mai da hankali su dage kamar yadda ya ba. Sannan wannan wahid ɗin fa, wannan wahid ɗin ta Allah fa ɗaya ce.
Gaskiya ne.
Wala duk abin da ka sani ɗaya ne.
Gaskiya ne.
In ka ga wane ka ce wancan ya tashi halifan fadar bege, ta ai ba fadar begen ba.
Eh, halifansa ne.
Sannan duk yanda ya makurar yinsa sai a ce kai, dan ma ba fadar begen ba ne. Kaga ba za a kamo wanan ba kenan. Saboda ai yanzu akwai 'yan daushe daushe da yawa suna nan. Suna nan, ina haɗuwa da su gari gari.
Masu action irin naka.
Eh, suna nan da yawa.
Masu kwaikwayon.
Eh. Akwai wani a Lagos, akwai a Kaduna, akwai a Zaria, akwai a Bauchi, akwai a Gombe, akwai a Yamai, Niger.
Eh. Me saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe a bai wuce kawai ne fatan alkhairi ga ɗaukakin musulmin duniya, musamman cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Mutane su yawaita ayyukan alkhairi, musamman ciyarwa, tufatarwa ga waɗanda ba su da shi, mutane masu ƙaramin ƙarfi. Ana cikin yanayin da al'umma suna neman taimako. Kuma komai gwargwadon abin da Allah ya baka a ciki akwai hanyar da zaka iya taimakon na ƙasa da kai. Duk yanda ka kai da babu, to akwai na ƙasa da kai a babu. Wannan shine abin da zan kira ga al'umma.
A ƙarshe, wani abokin fim ɗinka ne ka fi ƙauna a haɗa ku tare, gida ko namiji ko mace?
To suna da yawa, ni da kowa ina iya acting, amma dai wadda na fi jin daɗin komai da shi Bosho ne.
Bosho.
Eh.
Bosho fa.
Bosho ne. Shi ma abu in ya zo da yawa zai ce in ba ni ma ba zai ba.
Gidan bai haɗu ba.
Bai haɗu ba, kawai za ka ji rabi ne. Kamar gini ne kawai. In an miƙo bulan baka da mai miƙo ƙasa. Sai dai a miƙo bulan yana hannunka kuma ba ƙasar da za ka sa kanka ɗora bulo.
Wato cakuɗuwar tana da ma'ana.
Eh wallahi. Maganar ma in ka ɗauko ba wanda zai kama maka, sai dai kai kiɗan ka kai rawarka. Yanzu kyanta in ka ɗauko magana, yanzu in magana nake ga wani abu ya wuce na ce ta Bosho kalli abin nan, to ba so nake ya sauke ni bai tunzura na akan abu. Bosho
Sai wata rabin ashar.
yanzu Bosho ka duba dan Allah yarinyar nan yanzu har yanzu ba a yi mata aure ba.
Yawwa.
Ya ce eh ai munafuka ce. Yar gidan malam Mati ce wannan yarinyar da kaga kaza akai kaza.
Eh.
Eh to amma misali in ba sun din ne yayi kama da ba a so a nuna hakan ba.
Eh.
In wannan kuma sai ya sauke ka. In ka ce kalli yarinyar nan sai wani ya ce wacce wannan ai ban gane ta ba wace ce ne, ya sauke ka.
Eh.
Ko baka sani ba nuna za ka yi ka san ta.
Eh, nan gidan gulma ne.
In an faɗi halinta na kirki sai ka nuna ka san halinta na kirki.
Eh.
Yanzu misali kamar ana so a nuna wannan mutum na kirki ce, yarinya ta gifta. Sai ce ke Abasiya ce ne na kusa da ni, sai ce Abasiya ce yar gidan malam, bai fasanta ba.
Eh.
Amma ce Abasiya ce fa yar gidan malam Lawandi, ai mutum ne kirki ce. Na ce ah, yarinyar da shekaran jiya muna zaune bakin rijiya yarinyar ta ɗauki jarkokin mu tai kaza tai kaza tai kaza, sai a nuna ta mutum ne kirki ce.
Ta cika muku da
Don ka samu da malgo wanda bai iya komai ba, gaba ɗaya sai haɗa ku ya kwaɓe. Sai ka ce a wannan ba Abasiya ba ce, sai ya ce a wace Abasiya kai yake tambaya ma fa wace ce. Wani hai Abasiya ce, sai ce a wace Abasiyar ka santa ne? To ya sauke ka.
Ya sake fim.
Eh, ya sauke ka. Ka sauka daga kan layin da kake so ka nuna. Akwai kuma abin da za ka yi establishing nan ba kowa. Magana kake kai da wani nan gun ba kowa, sai ka je kai ku tashi daga tashi ka shiga gida.
Yawa.
Kuma ba kowa. To in ka samu wanda bai iya ba ka ce kai ɗan liti tashi ku koma da ku shiga gida. Sai ne ya ce wannan ya ce wane ne na ga ba kowa abu. Ya sauke So ake a nuna mutane ne a wajen.
Ya sake ka.
Ko kuma ka juya ka ce wa ke yar Fulani kawo nono da Allah.
Eh.
Sai ka ji ai akwai fura ko to da ma ki kaza kai kaza. Shi kuma wani ana ya ce ina take ne, ai ni ban ga kowa a gun ba, tana ina ne?
Ya sake ka.
To ya sauke ka. Akwai abin da babu shi. Yanzu akwai abin da za a iya ajiye ka a nan a zaune nake, amma nan gefe na hagun da dama na ana so na nuna mutane ne mabambanta kuma sun muke. Nan sai an nuna mai kallo matata ce, amaryata ce, nan uwar gidana ce a zaune, nan kuma ɗana ne, nan kuma wani ne suka yi faɗa da ɗana, kuma ba kowa. Sai aka ce to ana so na nuna wa hotona cewa nan mutane ne rigima a kai. Idan na juya nan sai in ce yanzu kai ɗan Ladi, yanzu Shafi'u ba abokinka ba ne, yanzu kai baka ji kunya ba yau an ji kanku da Shafi'u, kuma ba kowa. Sai kuma in dawo gun Shafi'un na ce wallahi tallahi akan wannan sai mun bata da kai, domin wannan mahaifinsa baka da kaza. Sai kuma in juyo nan kuma duk ba kowa fa.
Kuma zan rinka magana a daidai wannan lokacin, duk waɗannan suna saurara. Bayan nan ne abokinsa magana, nan ne Shafi'u ɗana magana, sai ne yanzu ke amarya ba za ki ce komai ba, ko dan ba ɗanki ba ne, saboda ba ke kika a kar ki ce komai uwar gida. Kuma ba kuwa.
Ai muna godiya.
To da yawa yanzu za ka samu mutanen ba za su iya wannan abubuwan ba, sai ka taɓa mu yan fim ne mu. Da ka taɓa su yan fim Kannywood, sai Kannywood. Ka gane? To haka abubuwan suke.
Muna godiya.
To Allah ya saka.
Da fatan nan gaba kaɗan mun kuma gaito ka za ka shigo Muna godiya.
A insha a guje ma kuwa. Musamman za ku yi min aure. A guje ma kuwa.